Assalamu alaikum masu bibiyan shirye-shiryenmu a kodayaushe har kullum. Barkanku da warhaka, sannunku da jimirin ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Masu bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu, musamman wannan ƙayataccen shiri na Izzar So da muke kawo muku da shi a kodayaushe. Tabbas muna kawo muku wannan ƙayataccen shiri ne na Izzar So a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Wanda a gashi muna cikin wato zango na huɗu na shirin Izzar So takun farko, wanda mun kawo muku shi ne daga kashi na farko har zuwa kashi na bakwai na wannan ƙayataccen shiri mai suna Izzar So, wanda a yau Lahadi muka kawo muku shirin Izzar So kashi na takwas a zango na huɗu, wato takun farko. Tabbas muna iya bakin ƙoƙarinmu domin mu ga mun kawo muku shirye-shirye masu inganci a koda yaushe, musamman shi wannan ƙayataccen shirin Izzar So wanda muke kawo muku shi a duk mako guda. Tabbas shirin Izzar So mun duba ra'ayoyinku mun ga cewar yana iya bakin ƙoƙarinsa kuma yana taka muhimmiyar rawa domin ya faranta muku kuma ya nishaɗantar da ku kuma ya ilmantar da ku. Naka idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, ka danna alamar subscribing sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan zai taimaka mana sosai matuƙa domin mu ci gaba da saki sababbin shirye-shirye masu inganci, kuma hakan zai sauƙaƙa maka wurin samun wannan ƙayataccen shiri na Izzar So ba tare da ka sha wahala ba. Da zarar ka danna subscribing, a duk lokacin da aka ɗaura wannan ƙayataccen shiri za ka same shi ba tare da ka ɓata lokaci ba. Mun gode, mun gode da bibiyan mu a koda yaushe. To masu sauraro, shirin Izzar So da muke kawo muku shi har kullum, tabbas mun duba ra'aye-ra'ayenku mun kuma kalla wato ra'ayinku a comment section, kamar yadda muka ba da dama muka ce kowa ya faɗa mana ra'ayinsa game da wannan ƙayataccen shiri na Izzar So. Tabbas kun nuna cewar ba ku gaji da kawo muku wannan ƙayataccen shiri da muke na Izzar So ba. Da haka insha Allahu hakan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin hakan ne ya sa za mu ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shirin na Izzar So. Sanin kanku ne kuma muna cikin wannan shirin ne a kashi na takwas zango na huɗu, wanda kuma insha Allahu za mu ƙarasa guda biyun sannan mu tafi hutu kamar yadda muka saba. Duk guda 10 idan muka kawo, to ƙarshe za a tafi hutu ne na zangon an kammala shi, sannan kuma za a dawo a ci gaba da haska shi ba tare da an jima ba. Insha Allahu ba da jimawa ba, bayan sati 2 za a tafi hutu kuma za a dawo a ci gaba da haska wannan ƙayataccen shiri na Izzar So kamar yacce aka saba kawo shi a koda yaushe. Kamar yadda wato shi Lawan Ahmad, wanda shi ne darakta ko producer na shirin Izzar So, ya yi bayani, ya bayyana cewa wannan ƙayataccen shiri na Izzar So da ya saba kawo muku shi har kullum, tabbas zai ci gaba da kawo shi ne a koda yaushe har kullum. Kuma insha Allahu duk ranar Lahadi bayan wannan tafiya hutun da za a yi, za a ci gaba da ɗaura shi, a ci gaba da kawo sa kamar yacce aka saba kawo shi har kullum. Ba a wannan zangon ne za a gama Izzar So ba, shi karan kansa wanda ya ƙirƙiri shirin na Izzar So bai san wato ranar da zai dakatar da kawowa ba. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan ƙayataccen shirin namu na Izzar So, domin insha Allahu akwai abubuwa da dama da za su faru a wannan ƙayataccen shirin wanda zai faranta kuma zai ilmantar sosai da sosai. Mun gode da kasancewa da mu, ku ci gaba da mana subscribing kuma ku ci gaba da danna alamar nan ta ƙararrawar sanarwa, domin haka yana iya bakin ƙoƙarin sa wurin wato ainihin ya ba mu dama mu ci gaba da ba ku shirye-shirye masu inganci, ba ma shi karan kanshi shi kaɗai Izzar So ɗin ba, har da ma dai wasu shirye-shirye